Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu inda muke gabatar muku da wannan shiri mai suna Mu Koyi Sarrafa Hotuna da Muryoyi Baki Ɗaya. Ni ne dai naku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu. Wannan shiri na matakin farko na fara ɗaukan murya a cikin Adobe Audition, ban sani ba ko ina da shi a cikin ɗaya tashar tamu ko kuma ban da shi a cikin wannan tasha. Amma dai a tsohuwar tashar mu na san ina da wannan mataki na mu koyi sarrafa hotuna na ɗaukan murya. To kuma dai ina da shi a nan, zan goge shakku. Matakin farko na ɗaukan murya a cikin Adobe Audition shine za mu yi magana a kansa yanzu. Idan ka buɗe Adobe Audition ɗinka, kai tsaye zai buɗe ma ne kamar haka idan har baka da matsalar sound card. Idan baka da matsalar sound card, haka zai buɗe maka. Idan kuma kana da matsalar sound card, zai tambaye ka, kana buƙatar ka jona sound card ɗinka? Za ka iya ba shi amsa da cewa eh ko ka ce a'a. To daga nan zai kai ka kan sound card ɗin idan kana buƙatar ka haɗa. Idan kuma baka da buƙata, zai wuce da kai kai tsaye. Sound card shine wata hanya da za ka jona mic ɗinka zuwa cikin kwamfutarka, wanda zai shigo da sound ɗin zuwa cikin Adobe Audition ɗinka. Za mu yi magana a kan sound card ɗin nan gaba, insha Allahu za mu ɗauki bidiyo a kan yadda ake jona shi a jikin kwamfuta ɗin. To da farko dai, in za ka yi recording a cikin Adobe Audition, dole sai kana da sound card, ko dai babba ko ƙarami, ko kuma ka ɗauka daga jikin headphone ɗinka na kwamfutarka inda za ka jona ƙaramin mic. To yanzu dai duka idan muka shiga ciki za mu gane yadda ake saitawa. Farko za ka je edit idan za ka saita sound card ɗinka, sai kai ƙasa ka zo preference. Daga preference sai ka tafi audio hardware. Daga preference za ka je audio hardware, sai ka danna audio hardware. Zai buɗo maka guri kamar haka. Waɗannan guda ukun drivers ne da nake da su a kan kwamfuta ta, kowace ga sunanta nan ya fito a kai. To ni na zaɓi wannan wadda aka rubuta MME, mama guda biyu da kuma A ta Hausa. Sai kuma shi sound card ɗin, ita driver ɗin ita ce take sadar da kwamfuta ɗin da kuma sound card ɗin, ita take haɗa tsakaninsu. Shi kuma sound card ɗin shi yake sadar da software ɗin da kake recording da muryarka. Idan ka taɓa haka, a nan za ka ga adadin sound card ɗin da kake da su. Wannan shine sound card ɗina wanda na riga na jona shi a matsayin default. Wannan kuma shine asalin sound card ɗin jikin kwamfutar wanda speaker take jikinsa, ko kuma wanda za ka jona mic ƙarami haka, irin kamar shigen na kiran sallah ko kuma headphone na waya, ya shigar maka da sound ɗinka zuwa cikin kwamfutarka idan kana da gurin mic. Idan kuma baka da shi, to dole sai ka nemi USB sound card, ko dai ɗan ƙarami ko kuma babba. Shi ma in ka buɗe shi, in ka sa, za ka gan shi a nan, sai ka yi selecting duka nan, sai ka yi selecting haka, sai ka yi OK. To nan shi ake kira direct wave.
Bambancin direct wave da ɗayan shi, a nan za ka ɗauki murya ɗaya ne, sai kuma shi wannan multi-track shi ne za ka ɗauki muryoyi da yawa. Yanzu bari mu fara da multi-track. Zan je File, New, Multi-track, ko ka sa Control N. Control ka danna plus N, ka haɗa Control da N. Zai buɗe maka kamar haka, sai ka sa masa suna. Maybe za ka iya sa masa R recording kenan, sai ka danna Enter. To a nan ga su, kaga multi-track, ma'ana tracks da yawa sun fito. Daga nan sai ka sake zuwa wannan kibiyoyin, ga su guda biyu, ɗaya ta yi waje, ɗaya ta yi ciki. Wadda ta yi waje tana wakiltar headphone ɗinka, maganar da za ta fito ko zuwa speaker, wadda kuma ta ciki maganar da za ta shigo zuwa software ɗin. Sai kuma ka danna nan gurin da aka sa default input, sai ka zaɓa. Yanzu bari in ɗauki mono. Shi mono za ka ga layi ɗaya ke bayarwa, stereo kuma layi biyu. Daga nan sai ka danna R. Idan kai magana, gashi magana ta tana shigowa ciki saboda na saita input ɗin. To bana buƙatar jin maganar nan tawa, sai na danna M. Kaga maganar ta daina fitowa, amma ga ta nan a ciki. Daga na yi haka, ga wani guri nan inda aka sa recording, sai ka danna shi, ko kuma ka danna Shift plus space, ka haɗa Shift da space ka danna. Idan ka danna recording haka, gashi nan yana baka sautinka yana shigowa cikin kwamfutar. Ka gani? To idan ka tsayar da shi, ka danna space ɗinka, zai tsaya. Idan kana son jin abin da ka ɗauka, sai ka clicking akan wannan M ɗin da na danna. Sai ka rufe R ɗin, sai ka kunna abin da ka ɗauka. Ko don haka, gashi nan yana baka sautinka yana shigowa cikin kwamfutar. Ka gani? To idan ka tsayar da shi, ka danna. To yanzu kuma bari mu yi gwaji akan multi-track, ma'ana ɗaukan muryoyi da yawa na masu waƙa ko kuma na masu ba da wani labari. Yanzu ba ma buƙatar wannan da muka ɗauka, mun goge shi. Bari mu yi misali da ɗaukan muryoyi da yawa. Zan danna R ɗina, zan rufe wannan don ba na son jinsa. Wato Malam Audu, kana ji na? Ka san abin da malamin nan ya yi? Sai in tsayar da shi, sai in koma baya, sai in rufe wannan R ɗin, sannan na rufe mode ɗin. Sai ka kunna shi haka. Wato Malam Audu, idan kana so ka ɗauki ɗaya muryar, sai ka sake zuwa track na biyu, sai ka sake yin abin da muka yi a wancan na farko. Default input mono, stereo, USB. Sai ka danna R, sai ka danna M. Sai ka kunna, za ka ji kana jin wannan muryar kuma kana ɗora ɗayar. Wato Malam Audu. Na'am. Kana ji na? Ina jin ka. Ka san abin da malamin nan ya yi? A'a, sai ka faɗa. To yanzu idan ka kula, mun ɗauki duk abin da ya kamata mu ɗauka, sai ka rufe R, sai ka rufe mode, sai ka kunna su gaba ɗaya. Wato Malam Audu. Na'am. Kana ji na? Ina jin ka. Ka san abin da malamin nan ya yi? A'a, sai ka faɗa. To yanzu idan ka kula da shi a haka, mun gama ɗaukan double voice, za mu koma direct audio wave.
Yanzu ya za mu yi mu rufe wannan tunda ba mu da buƙatar sa? Sai mu zo File, sai mu zo Close All. Idan kana so kai saving, sai ka danna yes, idan ba ka so sai ka danna no. Yanzu sai recording mataki na biyu, wanda shi ne muka fara wucewa, audio wave. Da ka buɗe ka saita input ɗinka gaba ɗaya, ba shi da buƙatar komai, kawai shi sai dai ka danna, zai baka gurin da za ka sa suna, sai ka danna, sai ka danna enter. Gashi nan har na fara ɗauka. To amma shi a nan ina ɗaukansa ne a stereo. To shi inda bambancin sa yake shine ba za ka ɗauki muryoyi da yawa ba, sai dai murya ɗaya. Idan ka ce za ka ƙara ɗaukan wata muryar a kansa, za ka ji shiru. Misali, ka gani? To da ka yi haka ba waccan maganar. To wannan shine yadda ake ɗaukan audio a matakin farko a cikin Adobe Audition AU. A wannan na yi amfani da Adobe Audition ne CC 2018, gashi a sama. Ina fatan za ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Saminu Algaita domin ci gaba da samun bidiyoyina da zarar na ɗora. Mun gode da kallon wannan tutorial ɗin.